أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أفضاله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da 19 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. Za mu tashi haddu zina, hukunci wanda shari'ar da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta yi ga duk wanda aka kama shi da shaidannu yayi zina ko da ikirari. Mala ya ce az-zina haramun wa huwa min akbaril kaba'ir. Ita zina haramun ce kuma tana cikin mafi girman kaba'irori. Qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa, kamar malam na son ya kafa hujja da nassi na Alƙur'ani da Allah Maɗaukaki yayi wa idi game da aikata zina. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Ku kula, ba Allah ce kada ku yi zina ba, ce kada ma ku kusance ta. Da ca an kai kakku sai a ce wala taf'alu zina, sai Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Duk abin da yake kusantar da kai zuwa ga zina, to Allah na baka umarni ka nisance shi. Yanzu ba zina ba, abin da zai kusantar da kai ga ita ma idan ka aikata, kamar Allah na yi ma wa idi na azaba, shine wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Kamar ka tambaya me matsala, sai Allah ya ce lallai ita zina ta kasance alfasha wa sa'a sabila, ko mummunar hanya. Hadisai ingantacci daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun zo suna bayani akan narko na azaba da Allah ya ga duk wanda yake yin zina bai tuba ba. Wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah. Kun ga yadda sahabban manzon Allah ke tambayoyi su kowa manzon Allah don waɗannan tambayoyin su zama mi, su zama fa'ida ga na baya. Yace na tambayi manzon Allah ayyu zambin a'azamu, wani irin zunubi yafi girma a bayan ƙasa, wani irin laifi ne yafi kowane laifi girma? Ƙala, sai manzon Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. In sun ka kai ka san laifin da yafi kowane girma a wurin Allah shine an taj'ala lillahi niddan, ka sanya ma Allah kishiya. Niddan jam'i ya zama andad, shine Allah ka ta fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya ma Allah kishiyoyi wa antum ta'lamuna, kuna masu sanin cewa su waɗannan da kun ka sanya ma Allah a matsayin kishiya ba su yin halitta, ba su suka yi sama ba, ba su suka yi ƙasa ba, ba su suke azzirtawa ba. Ashe wannan wa'idi ne manzon Allah ke ya nuna ma ba wani laifi da ya kai ni ya kai shirka. Shine Allah ka ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil zalimin min ansar. Yadda hu al'amari yake, man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, in dai har kai rashin arzikin kan mutu kana shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai aljanna. To ko ba a faɗa ma makoma ta wuta ba, da cewa an haramta ma mutum aljanna ka san makoma ta wuta, amma saboda Allah ya yi ta'akidin magana kuma ya bayyana ma filla filla, ya ce wa ma'awahu naru, makoma ta ita ce wuta, wa mal zalimin min ansar, azzalumai ba su da wani mataimaki da zai tsirar da su daga azabar Allah. Ya Allah ka tsare mu daga faɗawa cikin azabarka. Haka dai zaka ga Allah yana ta wa'idi game da shirka. Ita fa shirka ba wani abu wanda ka bata ma Allah rayuwa kamar ayi shirka. Don shi Allah ka cewa wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Allah bai umurninku ku riki annabawa, wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina, Allah baya umurninku ku riki mala'iku da annabawa arbaban, ababen bauta. Allah bai ba da umarni in za ka roƙo ka roƙi annabi ba, bai ba da umarni in za ka roƙo ka roƙi mala'ika ba, ko da mala'ika Jibrilu na neman taimako, neman agaji, Bukata in ta kama ka, ba manzon Allah aka kai mu buƙata ba, Allah ake kai mu buƙata. Wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Kamar ka ce to meye matsala dan mutum ya roki mala'ika Jibril ko Mika'il ko mutum ya roki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Sai Allah ya ce ayamurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Allah yana umurnin ku da kafirci bayan kun kasance musulmi. Me shahid a cikin ayar? Ina Allah na nuna ma ko mala'ika Jibril kan roƙa sunanka kafiri da nassin Alqur'ani. Ayamurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Shine wani wuri Allah ka cewa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim gafilun. Wane ne mafi bata kamar wanda ya kira wani wanda ba Allah ba? Ka kai buƙatar ka ga wani wanda ba Allah ba, buƙatar da Allah ɗaya ka biya. Kana neman taimako, kana neman agaji, kana neman arziki, kana neman lahiya. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama. Wanda bai iya karɓa mai har zuwa ranar alkiyama. Duk wanda ka kira in dai ba Allah na ba, bai iya karɓa ma har zuwa ranar alkiyama. Wa hum an du'aihim gafilun. Allah ce su waɗanda an ka kira an du'aihim, game da kiran masu kiran su, gafiluna, rafkanan nuna. Kai in ka bi ayoyin Alqur'ani zaka ji yadda Allah yake yin raga-raga da shirka da mushrikai. Ulidu allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihi ma min shirkin wama lahu minhum min zahir wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Allah ce kulidu allazina za'amtum min dunillahi, ku kira duk wanda kuke rai ana iya kira ne ya biya buƙata wanda ba Allah ba. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi, musu mallake ko da ƙwaya azzarra ba a cikin sama ko a cikin ƙasa. Kamar Allah na cewa hatta mala'iku da annabawa ba su da mallakar komi. Ashe mallakar wani? Mallakar Allah na. Ballanta na wani shehun ka, ballanta na wani wanda kake ganin mai albarka na. Allah ya kore la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wa ma lahum fihi ma min shirkin, ko ba su da tarayya da Allah, ba haɗin gambiza na an kai sun ka haɗa ƙarfi da ƙarfe da Allah ba wajen halitta ko wajen taimakon halitta ko wajen azurtawa. Shine wa ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahu minhum min zahir, kuma ba wani wanda ya taimaki Allah a cikin su. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Kana iya cewa to ai akwai ceto, mu ceto muka son su yi muna. Allah ce wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto bai amfani a wurin Allah illa liman azina la, sai ga wanda Allah ya izini gare shi. Ma'ana ceton waɗanda Allah zai ba ceto ba ta za a yi ceto wanda kaga dama ba, balle ka ce zaka shiga cikin aljihun shehu. Shehu bai da aljihu wannan ranar. Hatta annabawa tsirara za su tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗi a cikin hadisi sahihi. Har Aisha ta yi mai tambaya da maza da mata su tashi haka, manzon Allah ya ce al'amarin ya fi ƙarfin haka Aisha. Ma'ana rikicin tashin alkiyama ba ka ma iya gane cewa wani ga halin da yake ciki. Ya Allah ka sa muna cikin natsuwa wannan rana. Don haka da shirka mummuna abu ne. An taji ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Qultu summa ayyu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ni koma tambayar manzon Allah, ni ce to sannan me ya faru? Qala, sai manzon Allah ya ce an taqatula waladaka makhafata an yada ma'aka. Zunubi na biyu mafi girma a wurin Allah, an taqatula waladaka, ka kashe ɗanka, makhafata an yada ma'aka, tsoron kada ya ci tare da kai, cewa a tattalin arzikinka baya da yawa, albashinka ɗan kaɗan na, don haka bari yaron ga kai ƙoƙari a tudda cikin nan da an ka samu, don yara sun yi ma yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shine na biyu a wurin girma laifi a wurin girma a wurin Allah. Don shi zaka ga ayoyin Alqur'ani wurare daban-daban Allah maɗaukaki yana cewa wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe iyalanku, ƴaƴanku, ɗiyanku, kar ku kashe su khashyata imlaq, don jin tsoron talauci. Don kana jin tsoron baka da wadata, baka da tattalin arziki. Sai Allah ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke azarta ku da su. Duk yaron da zai tafowa ba ƙarƙashin ka yake ba. Duk wanda zai zo da arziki ne zai zuwa. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata halitta a bayan ƙasa, ko ta mutum ko ta aljani ko ta tsuntsu, sai wace arzikinta yana wurin Allah. Ashe duk ɗan da zaka haihuwa arziki ne da abi ne yake tahowa. Don haka wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Saboda tsoron talauci, nahnu narzuqukum, mu muke azzarta ku, wa iyyahum, da su. Wani wuri sai Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku khashyata imlaqin, don jin tsoron talauci. Me bambancin wannan aya da waccan? Wannan ta suratul Isra'i da waccan ta suratul An'am, me bambancin su? Malamai kamar Abdullahi dan Abbasin ya ce faɗin Allah wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku min imlaqin saboda talauci, ya ce yanzu talaucin ya riga ya faru gare ka, kana ganin komi ya lalace ma, baka da abinci, baka da gaba, baka da baya, to bari a tussa cikin can, bari a yi family planning, bari a yi kaza ka a haihu. To shine Allah ka ta wala taqtulu auladakum min imlaqin. Wurin da Allah ka ta wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, don jin tsoron talauci, A'a, talaucin bai taho ba, amma kana jin tsoron tattalin arziki ya karya, komi yayi tsada, halin da ake ciki yanzu in yara sun kai ma yawa akwai matsala. Allah ya ce a'a, kakkai wannan khashiyata imlaqin, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ku diba hikima da balaga ta Alqur'ani, sai an ka fara da su, nahnu narzuquhum, mu muke azurta su, wa iyyakum, da ku. Waccan kuma sai Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, saboda ita waccan talaucin ya riga ya sabka, sai Allah ya fara da kai don a baka relief. Nahnu narzuqukum, mu muke azurta ku, ba ku a cikin matsala ba, wa iyyahum, da su da kuke son ku kashe, arzikin su ga hannunmu yake. Nan kuma da kana jin tsoron talaucin yana tahi yanzu bai taho ba, kana cikin wadata, sai Allah ya fara ma da su don su kake jin tsoron abin da ke faruwa. Sai Allah ya ce nahnu narzuquhum, mu muke azurta su, su da kake jin tsoron kar su zo su zama ma liability, wa iyyakum, da ku. To Allah akwai abin da ya kai fasahar Alqur'ani. Don haka dai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana wato kashe ƴaƴanka don jin tsoron su ci tare da kai. To ya kamata ku sani cewa akwai bambanci tsakanin tahdidun nasali da kuma tanzimun nasal. Tahdidun nasal wato iyakance haihuwa. Mutum ya zo ya ce shi kawai dai yana son ya haihi iya guda uku, bakin su za a dakatar. In ke yadda za mu yi aure, amma ‘ya'ya biyar nake so, da an haihe su mun ƙare haihuwa. Akwai bambanci da tanzimun nasal, wato tsara yadda za a gudanar da haihuwa, kila saboda wani abu, cewa muna son mu zanka shekara biyu biyu wurin haihuwa, ga wani tsari da za mu yi. Shi na farko haramun ne, baya halatta ka yi tahdidin, ka iyakance haihuwa. Don mi? Haihuwa ba hannunka take ba, wurin Allah. Yanzu da ka tsara maka ka iya uku haka son ka haifa, sai ka haihi uku, ka ce a juya mahaifarta, a yi abin da ba a koma haihuwa, sai Allah ya kashe su dudduka. Ko ya baka tabbacin za su tsaya? Sai ya kashe su dudduka. Kuna fahimta? Don shi wasu daga cikin malamai suka ce shi tanzimun nasal, tsara haihuwa, wannan yana da qawaid, in an cika su ya halatta. Wasu suka ce kowannen bai halatta ba. Cikin waɗanda suke raddi game da wannan tsarin akwai Malam Nasiruddin Al-Albani. Shi yana ganin wannan tsarin yana da matsala, saboda tunda Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, to ka ƙyale shi da kaya ne, mi ruwanka, ba kayanka na ba, ya ce shi ka cishe su, to ka ba su su zo duniya. Don Allah kai an yi family planning ana samun ka. Don shi Allah ya ji kan babban malami Salih al-Usaimin, yana da littafi Ar-Risala fi Ahkam ad-Dima' Tabi'iyya lin Nisa, ya tattauna wannan matsala, har yake cewa abin da zai sa har ayi wannan tsarin shine ya zan an samu adiba, likitoci ƙwararri sun ce matan nan ana ganin yawan haihuwarta zai haifar mata matsala, ko a'a gashi an samu ciki, cikin da an ka samu yanzu ga wani yaro, bincike ya nuna wannan da an raye zai iya samun matsala akan wancan, ya ce to wannan ne malamai suke magana. Amma haka kai ka zo ka wa kanka wani tsari wanda shari'a bata san da shi ba, a'a, saboda dalili da cewa a yi aure don a hayayyafa. Kuna fahimta? Tanakahu, haka manzo Allah ya ce ku yi aure. Kuna fahimta? Don mi manzo Allah ya ce don in yi alfahari da ku ranar alkiyama. Don Allah in ba a yi aure ba ana haihuwa? Komi yana da sababi. Yanzu saurayi sai ya shige masallacin nan shi ta salati, ya yi ta istighfari, ya daga ma Allah hannu, ya Allah ina roƙonka ka bani da. Don Allah in ya shekara 100 Allah na bashi da. Ashe bai bi mi ba, bai riƙa sababi ba, sai ka je ka riƙa sababi ka yi aure. Saboda haka Allah ya shar'anta za a samu kaza, amma sai ta hanya kaza. To ya Allah ya shar'anta abu, ka bi wannan shari'ar kawai. Kuna fahimta? Haka Allah ka ce manzo Allah, wala qad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zuriya. Hakika mun aika manzanni gabaninka, waja'alna lahum azwajan, mun ka sanya musu ma'aurata, wa zuriya da zuriya. Kai baka son kai koyi da annabawa? Don haka dai manzon Allah ya ce mai an taqatula waladaka makhafata an yada ma ma'aka. Qultu summa ayyu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ni koma tambayar manzon Allah, nace sannan ni? Qala, sai ya ce an tuzani bi halilati jarik, kayi zina da matar makwabcinka. Wannan yana cikin mafi girman musiba. Kun san cikin hadisi sahihi manzon Allah ya ce bai yi imani ba, bai yi imani ba, ma'ana imani ne bai cika ba. Wane ne wanda makwabci ne bai amince maka cuta ce ba? Jama'a, in dai har makwabcinka na zargin kada iya neman mata tai, don Allah akwai aminci? To kana da wa'idi na azaba. Nan malamai suka ce da matar makwabcinka da diyar makwabcinka, duk zina, kowace zina haramunta, amma zina da matar makwabcinka tana cikin mafi muni a cikin zina, nau'uka na zina. Kuma lalacewa ta kai lalacewa, haka kai kana neman matan makwabcinka ko ɗiyan makwabcinka, wannan rashin kunyar ta yi girma. Don shi zaka ga manzon Allah yana wa'idi duk al'umma da ta mai da zina ado, to zaka ga talauci ya bayyana a cikin su.
Zaka ga musibu kala-kala, rashin lahiyoyi irin waɗanda ba a jarbi na gabaninmu da su ba, zaka ga sun sabka. Sai ka rance da Allah a wannan zamanin ne manzon Allah yake magana, domin wannan zamanin ma ana ganin zina ba ko mita ba, ana ganin ta zama ado, ana ganin ma ba a maganin ta wani abu mai muni. Yanzu mace ta wuce tare da namiji suna tahiya suna magana ba muharraminta ba, in ma kace wannan abin ba daidai na ba, sai a ce akar maka Allah wai ko ba kauye hake, don ana ganin ka zama muzi. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Yau duk wanda ya kai shekara 40 a cikin masallacin nan ya san lokacin da in mutum ya nemi mace a matsayin aure, in ta taso ma hanya, in ta gane komawa ta kai talabi, ba ta bari su haɗu. Yanzu ha ita ka tashi ta kanas ta Kano ta zo har shagon ka ta tsaya wani wuri ta ce a kire mata kai. In ka ki tahowa ta tadda hannu ta ce sun da kai in gane ka. Kai ka san baka shirya zama aure ba. Kuna fahimta? Ka san baka shirya zama aure ba. To kunya tana daga cikin ɗabi'u da addinin musulunci ya shar'anta, kuma dole ka zaɓan ma ƴaƴanka uwa ta gari. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ka haɗu da yarinya social media ba, kuna chatting, kuna WhatsApp, kana tsammanin ni sai ka yi kwana ta yi da wani. Don wannan haɗuwar da kun kai social media, kasuwar duniya ta kun ka haɗu. Duk abin da kaka jin ta baka wani relief da wani abu, to za ta iya ba wani. Ba zai yi macen da ke fitowa social media tana hoton jikinta tana tura ma duniya ba, ka ce wai za ka kai ta ka kulle ta cikin gida, kana son ta sa niqabi, kana son in za ta hita ta yi hita ta shari'a. Kai ka san baka shirya gaskiya ba. Ai Bahaushe da yake cewa in za ka sayan takalmi auna daidai da kafarka, yayi gaskiya. Kai da ganin wata ka san ba matarka ba. In kuma ka sai hullar da ta yi ma yawa, ɗayan biyu, ko dai iska ya ɗauke ta, ko ta yi mi, ko ta mai shekan muzi. Saboda haka akwai matar da kai ka san wai da Bahaushe ka ce mace ba ta wa namiji yawa, kai da ganin wata wala ka san ta yi ma yawa. Don akwai wadda kayan cosmetic, kayan shahe-shahenta kawai duk wata tana bata kayan ₦100,000, albashinka 30,000 na. Suka ce shahada aka yi, ai aure ibada na, amma akwai daidai da kai. Kuna fahimta? Don haka tsakani da Allah, ya ku al'umma ahli sunna, ku zanka bi mata ɗiyan ahli sunna ɗan uwanku. Kada ran kada hannu. Iyaka a ce ma sadaki 3,000, in kana so ka zo gidan lukuwa. Don haka ka ji kabbara, sadaki 3,000, to kai ko ka san komi ba a kai ma, wallahi ko dan bara hangumi ba a kai ma, babu wata dan bara. Kuna fahimta? Wa qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara. Allah yana yabon ibadur Rahman, bayin Allah na gari, Allah ya jero bayanin su. Kuna fahimta? Shine Allah ka ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, waɗannan da ba sa kiran wani abin bauta tare da Allah, ba sa kiran kowa in ba Allah ba. In musiba ta taho, shine Allah ka goranta masa habban manzon Allah wani wuri yake ta istastage suna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin, wata qira'a murdafin. Istastage suna rabbakum, ku tuna lokacin da kun ka nemi agajin ubangijin ku, agaji na gaugawa, fastajaba lakum, ubangijin kuma ya karɓa muku. Lokacin tare da manzon Allah ake. Inda ana kiran manzon Allah ya kawo agaji, wai kamata su kira? Amma fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Allah ce ni zan dada muku, domin al-imdad bi ma'ana az-ziyada, zan dada muku da mala'iku 1000 murdifina dan fare da juna. Haka kuma abin ya faru. Ashe in za a kira Allah ake kira wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, wanda baya kiran wani abin bauta tare da Allah. Misali mota ta tangada, wanda ce shehu ka agaje mu, sai ka faɗa mai kai wallahi in kan mutu haka mushriki haka, shehu bai agazo. Shi ma shehu agazo yaka nema wurin wa? Wurin Allah. Ashe sai ka kira wanda shehu ka kira. To wannan za a ce ka ji makiyan Shehu Usmanu suna zagin Shehu Usmanu, sai a ce in ana ga tattaccen makaryaci an kai gare ka, kawo inda sun kaso ki Shehu Usmanu. Ahli sunna sun hi kowa ƙauna Shehu Usmanu, saboda Shehu Usmanu ahli sunna wal jama'a na. Mai sun ya gano haka ya karanta bayanin bid'a shaytaniya, ya karanta ihya'us sunna wa ihmadul bid'a, zaka ga shehu yana raga-raga duk wani abu na kafirci. Shehu bai kwana tunda ba malamin hada na ba. Shehu in ka kafirta faɗi zai mai siffa kaza kafiri ne. Don haka dai Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Ba su kashe rayuwar da Allah ya haramta a kashe illa bil haqqi, sai da haƙƙi. Menene haƙƙi? Sai da gaskiya. Wanda ya kashe rayuwa shi ma a kashe shi, annan nafsa bin nafsi. Wanda ya kashe wani shi ma sai a kashe shi. Saboda mi? Almuslimuna ko almu'minuna tatakafa dima'uhum. Musulmi mu'minai jinainan su suna mukafa'a. Kai baka hishi matsayi ba, matsayin me ka fi shi? Inna akramakum indallahi atqakum. To in ka kashe shi kai ma sai a kashe ka. Don me? Don a kare jinin sauran al'umma. Ashe waɗanda ba sa kashe rayuwa sai da haƙƙi, shari'ar musulunci Ita ka cewa wane yayi ridda, kuma yanzu da yayi ridda hukunci ne kisa, ba kawai wani zai koma wani wuri ya ce wallahi mun fahimci da wane da wane sun ridda a zo a kashe, sai a ce amma kai atun jahili kake. A'a, in wani yayi ridda shari'a ka tabbatar mai yayi ridda. To yanzu in kai yi fatawa ka ce wane yayi ridda a zo a kashe shi, me zai faru? Ƴan uwa ne sai su ce kai ma ka yi ridda a zo a kashe ka. Me bambancin fatawarka da tashi? Ashe in kana da fahimtar wane yayi ridda, kai shi aka yi gaban hukuma, a bijiro mai da dalilai, ga dalilan da sun ka nuna yayi ridda, sai hukuma ta yi mai hukunci. Wannan shine ka'idar da Allah ya shar'anta ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl imri'in muslimin. La zawalu dunya, manzon Allah ya ce wallahi gushewar duniya da duk abin da a cikinta, da bankuna da tekuna da gidaje da komi, su ruguje gaba ɗaya su halaka. Manzo Allah ce ahwanu ala Allah, su sun kai sauƙi a wurin Allah, min qatl rajulin muslimin, daga kashe mutum musulmi, mutum guda a kashe shi musulmi, duniya ta ruguje ya sauƙi. Don Allah zuwa a kashe mutum haka kawai abu ne mai sauƙi. To kun ga wannan wajibi na ga musulmi su lura su kare jinin ƴan uwansu. Ba wanda ya ce ka zauna wani katon banza ya zo ya kashe ka. Da kaga ana attempting, ana shirye-shirye na a ga bayanka, kai ma ka shirya. Haka ka'idar da Allah ya basuwa, wa jaza'u sayyi'ati sayyi'atun misluha, sakamakon mummuna mummuna kwatankwacinta. Wallahi saboda wata rayuwa an san dole a ƙyale ta. Kan min mitatin illatuha talabul hayati wa hayatin sababuha ta'arrudul lil maut. Da yawa zaka ga gawar da sababin da yasa ta zama gawa gudun mutuwa. Kawai ka ji kuwa ɗaya ka zabura ka faɗa rijiya ka mutu. Zarumi bai gudu sai ya san misa shi gudu. Wa hayatun sababu hata ta'arrudul lil maut, wata rayuwa sababin da yasa kaga an ƙyale ta, hito na hito da mutuwa. Ya kuke tsammani ga masu bautar Shehu Usmanu Sakkwato? Da sun san yan an hakai muna hari ana kwashewa lahiya, ya kuke zato? Wallahi da yanzu ba mu yawo cikin garin Sakkwato. Amma wallahi ko wuta ka hita ga kan mutum ya san dole shi ƙyale mu. Ba don Allah ba, dole shi ƙyale mu. Saboda wallahi maganar wai su a kai muna hari a ce a je wurin hukuma, mu dai rama sai a taru a zo wurin hukuma. Wannan ita ka'idar mu. Saboda haka dole an ka ƙyale mu ba don Allah ba. An yi ƙoƙarin a hasgoda mutanen gari. Zagin Shehu Usmanu suka yi, jinin su ya halatta, kaza suka yi. Wallahi idanu du mu kallon su. Saboda duk wani makirci da aka kullawa Sakkwato, mu dai Sakkwato muke, Sakkwato an kai mu, Sakkwato an kai uwayen mu, Sakkwato an kai kakannin mu. Mun san duk makircin da aka kullawa. Don shi ka gane wallahi sai dai a gane mu a yi tsoki a ce shaggu ƴan lukuwa na bakin, sai dai kai zagi. Amma dai a taɓa, a'a, wannan nan haɗai. Don shi in ka kai ɗan bid'a ga bango kan mace shi, bai iya kawo dalili. Ka karanta aya, ka karanta hadisi, ka kawo maganganun sahabbai, ka yi ishara ga littafai, ta yi zahi sai shawara ɓaci. In ta ɓaci ta ɓaci sai shawara ƙazahi. To kaga kai ba za ka koma daidai da shi ba, don in ka koma daidai da shi an samu mahaukata guda biyu. Awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izza alayya karim. In ka ce duk kuje ya ziza sai ka tsawace shi, to kuje yana da girma gare ka. A'a, bari ya dan zaga ya lumfasa. To ka kashe shi da aya, ka kashe shi da hadisi, ka kashe shi da maganganun sahabbai, kuma ka ce bai zagi. Domin haka sun shi waɗi shi mutu. Shi bai iya aya ba, bai iya hadisi ba, kawai duk abin da aka karantar da su maholki, an yi maholkin shehu ya gana an samu alkyabba ta kudura, shi ma shehu yana da hulafa rashidu, shi ma shehu yana da iya adadin na manzo. Abin da an karanta shi kenan. Kai ko abin da an karanta shi ka haddasana haddasana haddasana. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. شاهد a cikin aya kenan. Ba sa yin zina. Kun ga Allah maɗaukaki yabon waɗanda suke kame waye. Ba inda Allah ya yadda ka fitar da mani sai wurare guda biyu, ko dai matarka ta aure ko ku yanga. Don shi Allah ka ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne waɗannan da masu tsarewa na ga farjujukan su, ba su zina, ba sa liwaɗi, illa ala azwajihim, su ba sa neman wasu mataye sai matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da da musu tan mallaka, ku yanga, ku yanga ta shari'a, ba irin ku yangun da aka manyan Sakkwato ba. Mutum ka tashi shi shiga Nijar ya tafi ya samu wata jabba azbina, sai ka daga kai ka take iyakarta, wai ku yanga ta ba wani. In ku yanga ta kawo mana ku namiji. Allah ya ji kan kogaddin malamin Afirka, Shek Malam Abubakar Mahamudu Gumi. Ana aka ce a karamaka Allah, wai ku yangun ga da aka abin nan, me hukuncin su? Yace ga kuɗi na a kawo min namiji, kai a bawa namiji. Kowa ya tsuru tsuru, ya ce to ina an ka samu bayi mata babu maza? Kuna fahimta? Don haka wannan wallahi duk wanda ya aji kuyanga, in dai bai da dalili na cewa kuyanga ta da an kai yaƙi yaƙi na shari'a, wallahi ya sauri ya tuban ma Allah, don abin da ya kai zinata ya kai.
Dole sai an yi yaƙi aka samu bayi. To ba a yaƙi, wani yaƙi an kai. Shehu Usmanu yaƙi yaƙin da ya taho yayi, ko da ya taho wasu na masu da'awan musulunci amma arnana. Su yayyaka malamai suka ce ana ribance bayi idan aka yaƙi waɗanda kafirai na asalatul kufur, waɗanda asalin su kafirai ne, kamar yadda shi kai ne Shehu Usmanu ya bayani a cikin mi Nurul Albab, ya bayani filla filla. Amma yanzu ha, yanzu iya ne ake ajewa a matsayin bayi. Kuna fahimta? Don shi Allah ka ara musu dama su yi ta guda muku azaba. Kuna fahimta? Mi gaba Allah maɗaukaki ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka tun farkon aya, wato abin da an ka jero baya, duk wanda ya yadda ya aikata wani abu daga cikin wannan, yalqa asama, zai haɗu da manya-manyan zunubai, ma'ana zai haɗu da azaba. Me zai faru in ya haɗu da azaba? Yudha'afu lahu al'azabu, za a riɓiɓiye azaba gare shi yawmal qiyama, ranar alqiyama, wa yakhludu fihi muhanan, yana mai dawwama ciki, wato cikin azaba ta kaskanci. To cikin abubuwan da an ka jero akwai abubuwan da ba kafirci ba, kuma gashi Allah ya ce wa yakhludu fihi muhanan, yana dawwama ciki muhanan, wato azaba ta walakanci. Sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Kashi na farko suka ce kalmar al-khulud haka kawai ba ta nuna dawwama sai da wata karina da ta nuna ma'ana wa ya haludu fihi muhanan, suna masu ɗaukar dogon lokaci a cikin azaba ta walakanci. Duk wanda bai shirka ba shine hukunci ne. Suka ce don shi ma in Allah ya kawo kalmar al-khulud sai ya kawo abadan gare ta, sai ya ce khalidina fiha abada. Kuna fahimta? Idan al-khulud tana tabbatar da dawama, me fa'idar kawo abadan? Duk da wasu malamai sun ce litta ake karfafawa, wasu malamai suka ce a'a, idan ka cire wala yaqtuluna nafsan lati harrama Allahu illa bil haqqi, ka kawo wala yaznuna, ba sa zina, suka ce wanda yana zina kuma ya halattar da zina, don haka halattar da zina kafirci na. Don mi? Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun, ba masu inkari musun ayoyin mu sai kafirai. Allah ya haramta kaza, kace ya halatta, mi sunanka? Suka ce wanda ya halattar da abin shine kafiri, wanda bai halatta ba, duk da ayat ta ce wa yakhludu fihi muhanan, sai mu ɗauke ta mu hada ta da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya faɗi cewa duk wanda ya mutu baya shirka to yana cikin mashi'ar Allah, in sha gafara lahu wa in sha azabahu, in ya ga dama shi gafara gare shi, in ya ga dama shi azaba gare shi. Allah ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba shine abba zai shiga cikin wannan nau'i na wa'idi na azaba ba. Wa amana wa amila amalan salihan, yayi imani yayi aiki aiki nagari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ce irin waɗannan Allah zai canza miyagun ayyukan su da kyaukyawa. Ya ake tabdilil sayyi'ati bil hasana? Malamai shi ma sun kai maganganu guda biyu. Wasu malamai suka ce cewar Allah ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana, waɗancan da an ka baka labari masu wannan siffa, Allah zai tabdilin miyagun ayyukan su zama kyaukyawa. Suka ce za a ɗauko duk laifin da sun kai tun halittar su duniya har zuwa lokacin da sun ka tuba, sai laifin nan Allah ya ce a mai sai lada. Yayi babban kwashi ko bai yi ba? Wasu malamai suka ce ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah yana tabdilin miyagun ayyukan su da kyaukyawa, shine duk abin da sun kai baya sai Allah ya shahi, sai a fara rada musu kyaukyawa. Kenan an yi tabdilin as-sayyi'a. Kuna fahimta? Don shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka bi mummunan aiki da kyaukyawa tamhuha, sai ta shahi, wa atbi as-sayyi'atil hasana, ka bi mummuna da kyaukyawa sai ta yi mi? Annabi ya ce sai ta shahi. Ma'ana yanzu wancan abin da kaiyo na shirka ko na sabon Allah, ka tuba ka zarta kalmar shahada, to in ka shekara 100 kana shirka yanzu zero kake, baka da zunubi ko dan guntu. Yanzu da bakin sanda ka fara ayyuka na ibada za a ci gaba da rubuta ma, shine ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Wa fi hadisi Samura bin Jundab at-Tawil, mala ya ce ya zo a cikin hadisin Samura bin Jundab at-Tawil, dogon hadisi, fi ru'yan nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin mahulkin annabi. Kun san mahulkin annabawa wahayi ne, su ba a samun yayayen mahulki gare su. Kai ga kwantawa kawai kana wani guri, kana gurin ka sai wata kahiran mota, kana kwana ɗaya sai ka ji ka cikin ta, sai ka tashi ga gadon karana haƙi sama. Kuna fahimta? Don haka su annabawa mahulkin su wahayi na, in sun kaga abu cikin mahulki to tabbas haka ne zai faru. To manzon Allah cikin mahulki ne qala qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce fan talaqana fa ataina ala misli tanur, mun ka tahi, ma'ana mala'ikuna guda biyu sun ka zo manzon Allah suka ce tashi mu tahi a cikin mahulki. Yace fa ataina ala misli tanur, sai mun ka zo ma wani abu ala misli tanur, misali ne kamar tanda. Kuna fahimta me yasa Bahaushe ke fassara shi da tanda? Domin at-tanur wato abin da yake ciki ne akwai faɗi, baki ne an mace. Kuna fahimta? Kun ga tanda za ku ga tana da faɗi, Amma kuma bakinta inda ake zuba masar da ake soyawa yayi mi ya mace. Ana son a gwada ma, in kana son ka gano misalin sai ka ba da misali da tulu. Ka san tulu? Kamar a ce an sa mutum cikin tulu, ya bakin tulu yake? Dan ƙarami, sai a komo da ƙasa a sa wuta. Don haka manzon Allah ya ce fa ataina ala misli tanur. Qala wa ahsibu annahu kana yaqulu fa idza fihi lagatun wa aswad. Yace sai manzon Allah yake cewa a cikin wannan wurin da mun ka gani fihi lagadun wa aswad, fihi lagadun akwai wani irin kugi na fitowa ciki, wa aswatun da wasu irin saututtuka. Kai da jin kugi na fitowa ka san bala'i na, bala'i na. Ko nan duniya ka ji mutum na kugi, me ke faruwa? Musiba ta yi musiba. Kuma balle a misalta ma da irin tulu, ko a misalta ma a ce an sa mutum cikin tulu an aza shi ga wuta an sa ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faddala ana fihi. Mu kan da mun ka ji kugi da sauti ka ji manya kenan. Ba kugi da sauti an ka ji an ka ruga da gudu ba, a'a, faddala ana fihi. Manzo Allah ce sai mun ka leka wurin da sautin ke hitowa da wannan kugi. Fa iza rijalun wa nisa'un uratun. Kaga iza fujaiya kawai sai ga mazaje da mata uratun yofantacci zindir, maza da mata na zindir suke tsirara haihuwar uwarsu. Wa izahum yatihim lahabun min asfala minhum, sai ga halsunan wuta suna zo musu ta kasan su. Ko da mun ka diba mun ka leka wannan wurin sai mun ka ga mutane na maza da mata zindir, ga halussa na wuta an sawo musu min asfala minhum, ta kasan su wuta na ruruwa. Fa iza atahum zalika lahabu zawlaw, idan wannan wutar ta zo musu ta kasa sai su yi wata irin hargowa. To Allah akwai matsala ko ba matsala? Nan ho abin da manzon Allah ka nuna ma, in kana son ka gano gobe ka zo wurin da aka suya masa. Ma'ana manzon Allah ya ga wani abu kamar tanda, an sa mutane ciki maza da mata suna zindir, an sa wuta da ƙasa, wuta in ta hasguda sai su yi wata irin kuwa suna cikin tanda, soya su aka yi wa da kun kasa ana soya masa. Duk manzon Allah yana jan hankalinka don ka gano cewa ashe zina bala'i da ƙala. Manzon Allah ce qultu lahuma ma haula'i, sai ni ce ma mala'ikun da tare da ni, shine qultu lahuma ma haula'i, menene wannan, waɗannan su wane ne, ku bani labarin su. Ƙala mala'ikun guda biyu sai sun ka ce ma manzon Allah humuz zunnatu waz zawani, mazinata mata ne da mazinata maza. Haka za a tayar da duk wata mazinaciya, duk wani mazinaci, za a sa su cikin wani abu mai kamar tanda, a sa wuta da ƙasa ana soya su. Shine azabar da ake yi musu ranar alkiyama. Wannan an nuna ma manzon Allah don shi wa al'umma ta bayani, domin su samu firgita, su samu tsorata, su samu tashin hankali daga aikata wannan. Za ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi, manzo Allah ce salasatun la yukallimuhum Allah yawmal qiyama wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Akwai nau'in mutane guda uku waɗanda Allah bai yi musu magana ranar alkiyama, bai dibin rahama gare su ranar alkiyama, suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Jama'a, wannan magana ta manzo Allah bai kamata kowa ya lura ba. Cikin waɗannan mutanen guda uku sai manzo Allah ce Shehu Zani, dattijo mai zina, mutum na ya kwana biyu ya yi aure amma duk da haka yana zina. Missa an ka ambaci Shehu Zani? Saboda in yaro matashi ya je yi zina, dan shi shari'a ma ta yi mai rangwame cewa a yi mai bulala 100 a ɗarme shi shekara guda. Amma kai duk wani uzuri an riga an ruhe mashi, saboda me yake jan ka zuwa ga sha'awa? Shine hamasa na cewa yanzu sha'awa, Allah ya halicci dan adam da sha'awa, imani, takawa, sunna ba ta hana sha'awa, to kuma Allah ya hore maka ya aure. Don Allah an gama rufe uzurinka ko ba a gama ba? Don shi shari'a ta ce in ka yi aure ka yi zina a kashe ka, in baka yi aure ba ka yi zina an ka samu shaida ko ikirari a yi ma bulala 100. To sai manzo Allah ce Shehu Sani, tsoho mai zina, ranar alkiyama Allah bai ma yi mai magana, bai kallo rahama gare shi, yana da wata irin azaba mai radadi. Don Allah wannan bai kamata kowa ya hankalta ba? Don haka dai manzon Allah ya ce mazinata maza ne da mazinata mata. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da dan Abbas. Dan Abbas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yazni al-abd, la yazni al-abd hina yazni, bawa baya zina lokacin da yake zina wa huwa mu'minu, yana da cikakken imani. Wala yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, baya yin sata lokacin da yake sata yana da cikakken imani. Wala yashrabu hina yashrabu wa huwa mu'minun, bai shan giya lokacin da yake shan giya yana da cikakken imani. Wala yaqtulu wa huwa mu'minun, baya kisan kai lokacin da yake kisan kai yana mai cikakken imani. Wannan suna cikin wato al-ahadisul wa'id, hadisai na tsoratarwa. Yanzu idan manzon Allah ya kore imani, to mu ɗauka annabi yana kore cikar imani, ba ana kore asalin imani ba. Don Allah idan imanin ka bai cika ba akwai matsala ko ba matsala? To manzon Allah na cewa mai zina lokacin da yake zina baya da imani. To ka kaddarta yanzu mutum ya zo yana zina sai Allah ya karɓi rayuwa ce. Allah na iya karɓar rayuwa ce ko bai karɓar rayuwa ce?
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya mutum ya mutu akai ne zai tashi akai. Kaga dai tun a nan duniya ka gama kunyar duniya. Alƙiyama ka zo ranar alƙiyama, ga mutanen farko ga mutanen ƙarshe, ka tashi kana zina da wata a tayar da kai, don Allah akwai matsala ko ba matsala? Akwai tashin hankali ko babu tashin hankali? Ashe babu mafita ko bayan wa'idi na azaba da kaskanci a nan duniya. Ya kamata mi? Ya kamata ka ji tsoron Allah ka bari bayan cututtuka ma da ke faruwa. Duk dubarar da kuke jin ana yi, ana cewa akwai kaza, akwai maganin kaza, akwai kaza da za a yi, in Allah ya tashi kama ka zai kama ka ta inda baka tsammani. In kuna son haka, ku kalli masu family planning. Wani sai ya ba mata ce duk family planning ɗin da ya kamata, kuma Allah ya sa ta yi ciki. A bi duk hanyar da aka bi a tunda cikin a haihu. Saboda haka duk wani abu da aka cewa kariya na daga kaza daga kaza, sai duk ka gama kariyar Allah ya ƙyale ka, sai ka gama abin da aka yi ya kama ka ta inda baka zato. Tun a nan duniya ko babu komai dai ka samu labarin HIV. In baka taba ji ba ka in baka taba gani ba ka taba ji, ka taba ganin wanda HIV ya kashe. Ba muna cewa duk wanda HIV ya kashe ta hanyar zina ya same shi ba, saboda ana iya samu ne ta kaddarori daban-daban, amma galibi dai an fi samu ne ta wannan hanya. Mutanen da sun ga kange kansu daga su sai matansu, ba a cika samun irin wannan jarabawa gare su ba. Ya Allah ka kare mu. Qala Ikrima qultu li ibn Abbas. Ikrima ɗaya daga cikin tabi'ai ɗaliban Abdullahi dan Abbas, ya ce sai nace ma dan Abbas, kaifa yunza'ul imanu minhu? Ya ake cire imani gare shi? Ya ake cire ma mutum imani? Qala hakaza wa shabbaka baina asabihi thumma akhrajaha. Sai ya ce haka Abdullahi dan Abbas sai ya ba da misali, ya buɗe tsakanin farutta ne saboda ya bashi misali. Ma'ana Abdullahi dan Abbas ya abin practical. Yanzu in kassa zobe ba kana yin haka ka sonce shi ba, to haka ake sonce imani daga mazinaci sai ya gama zinaci. Haka aka sonce imani daga barawo sai ya gama sata ce. Haka aka sonce ga dan giya sai ya gama shan giya ce. Haka aka sancewa ga mai kisan kai sai ya gama kisan kai ne. Duk don a gwada ma akwai hadari mai girma a cikin waɗannan sabon Allah. Fa in taba ada ilaihi hakaza wa shabbaka baina asabihi. Yace in kuma ya tuba sai a sake maida mai, sai ya nuna mai tsakanin harutta ne, ya ce sai a sake mai san mai abin da yayi, ma'ana a sake mai san mai imani ne. Duk dai a gwada ma duk abin da ake yi ma wa idi yana raba ka da imani, ya kamata ka yi taka tsantsan. Dan zan tsaya. To sai mi? Sai halin da kasan mu take ciki. Ina nufin Najeriya. Mu sa kasan mu cikin addu'a. Kuna ganin jarabawa da Allah ya kawo muna, ba abin da za mu yi illa mu yi addu'a. Shi mumini bai da wani abu da ya kai addu'a, haka manzon Allah ya faɗi cikin hadisai ingantacci. Amma tsakani da Allah halin da kasan mu ciki take ciki, to akwai tashin hankali, akwai matsala. Na daga ciki in kun dibi ministoci da an kai yanzu, kowa ya ga yadda shugaban ƙasa ya ba da sunayen ministoci. Tsakani da Allah tahiyar tun farko an gano ba tahiya ta wadda ka kullewa ba. Saboda mi? Ministocin da shugaban ƙasa ya basuwa 2 bisa 3 nasu 'yan Najeriya na kuka da su, ana zargin su ne matsalar Najeriya. Kuma manzon Allah ya faɗa muna shugaba in Allah na so ne da alkhairi zai samu wazirai masu taimaka mai mutanen kirki. Tsakaninku da Allah akwai mai iya ɗaga hannu ya ce kabinal ɗin shugaban ƙasa waɗanda ya ɗauko a matsayin ministoci ya yadda mutanen kirki na, ko shi shugaban ƙasa bai yadda mutanen kirki na ba? To yaya kenan za a yi? Shine sai mu hito mu faɗa ma duniya cewa mun barranta da abin da shugaban ƙasa ya yi. Abin da shugaban ƙasa ya ba mu tare da shi kuma ya zalunci mutanen Najeriya, musamman musulmi da sun ka bashi amana, sun ka tallata shi cewa ana kyaukyawan zaton ba zai wa mutanen Najeriya rashin adalci ba, sai ya ɗauko mutanen da da matansu da ɗiyansu da ƴan uwansu kowa ya san ba mutanen kirki ba ne. Hadisi ya tabbata, hadisi ne ingantacce, hadisin Aisha, Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin. Aisha ta ce da kunninta ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin in nasiya zakkarahu wa in zakara a'anahu wa idza arada bihi ghayra zalika ja'ala lahu wazira su'in in nasiya lam yuzakkirhu wa in zakara lam yu'inhu. Hadisi ne sahihi. Aisha ta ce manzon Allah ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nufin alkhairi ga shugaba, misali Bola Tinubu, in Allah na nufin alkhairi gare shi ja'ala lahu wazira sidqin, sai ya sanya mai mataimaka na gaskiya, mataimaka masu kirki. Don Allah mataimakan da ya ɗauko masu kirki na? To misa ya ɗauko su babu masu kirki Najeriya? Akwai, saboda wata manufa. Ku bari ku ga ma'aikatan nan da za a ba su, ku ga inda za a maishe su. ‘Yan adawa da mun kai ta tallar Bola Tinubu muna cewa Muslim Muslim za a yi, mun goyi bayan a yi. ‘Yan adawa suna cewa kaza da kaza, magana su ta fara bayyana ko bata fara ba? Mu muna karɓar gaskiya ko ga bakin wata hito. Abinda yayi ya nuna babu alkhairi a cikin tafiyar mulki ne. Muna roƙon Allah ya sa ya gane wannan halin da ya sa wannan ƙasa. Muna roƙon Allah ya sa ya gane ya dawo. Haka manzo Allah ya ce ja'ala lahu wazira sidiqin. Me amfanin wazirai na gaske?
In nasiya zakkarahu, in ya manta su tunatar da shi, in ya rude ya rikice sai su ce ranka daɗe kakkamance mutanen arewa alƙawali mun kai musu za mu kawo musu tsaro, yanzu ba tsaro ba bala'i mun kai kana son taro musu. Don Allah mai lahiyayyen hankali yanzu yana taro ma Najeriya yaƙi? Ga 'yan Boko Haram ba a kare da su ba, ga kidnappers nan, mafi yawan jihohin arewacin Najeriya suna hannun 'yan ta'adda. In dai kowa baka san ko ina ba, ka san wasu yankuna a jihar Sokoto hannun 'yan ta'adda suke, wasu yankuna a Zamfara hannun 'yan ta'adda suke, wasu yankuna a Katsina hannun 'yan ta'adda suke. Wai saboda gigi cewa wannan tsohon ya zo ya ce wai zai takaro mana Nijar. To yanzu don Allah mutumin Sokoto da mutumin Zamfara da mutumin Kebbi da mutumin Yobe da mutumin Maiduguri, don Allah in ana faɗa tsakanin Najeriya da Nijar wa zai shigan ma? Ai ba sai ka faɗi ba, wallahi mu Nijar za mu shigan ma. To ni Najeriya ta kulla muna. Nijar ƴan uwanmu na addini, kashi 99 cikin su musulmi na. Haka ne ko ba haka ba? To shi na shi wannan bobawan abin da yake so yanzu ya takaro mana bala'i. Tsakaninku da Allah in an kai ma Nijar hari tana kawowa ko ba ta kawowa? In za ta kawowa, wa za ta kashewa? Mutanen kudu za ta kashewa ko mutanen arewa? Mutanen arewa kam kam ɗinsu na sojoji nan za su ajiye su, su fara gamawa da Sakkwato, su gama da Zamfara, su gama da Kebbi, su gama da Yobe, su gama da Jigawa, jihohin arewa. Muna roƙon Allah duk wanda adda hannu cikin wannan lamari Allah ka isa mu mutanen Najeriya. An zalunce mu, an ci amana mu, muna roƙon Allah ya sa 'yan Najeriya su farga, ba mu tare da wannan al'amarin. Manzo Allah ya ce in Allah na nufin alkhairi ga shugaba ja'ala lahu wazira sidiqin, in nasiya zakarahu wa in zakara anahu. In ma ya tuna, misali Bola Tinubu ya tuna alƙawalin da yawa mutanen arewa, sai su taimake shi su ce eh ranka daɗe, ba mu yi alƙawali da mutanen arewa za mu jawo musu bala'i ba, ca mun kai za mu kama su Bello Turji, tsaye mun kai mun ka ce za mu yi faɗa da 'yan ta'adda, ga 'yan ta'adda nan babu faɗan da aka yi 'yan ta'adda. Duk rumas ɗin da kuke jan ana yi yaran 'yan siyasa na, in ka ya ce ana faɗa da 'yan ta'adda ba faɗi na. Don haka in nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu. Kuma ku diba rashin adalci da shugaban kasa yawa malaman arewacin Najeriya. Tsakaninku da Allah an zagi malamai arewacin Najeriya akan musulun musulun ko ba a zage su ba? Amma wai shi Bola Tinubu duk malaman da aka gare mu Najeriya bai ga malami guda da ya cancanta ko kawa minista. Don Allah ya ci mutuncin malaman addini ko bai ci ba? Mu ɗauki misali birnin Kano. Jama'a muna da malamai waɗanda sun cancanta ko ba mu da? Muna da farfesoshi, muna da doktoci. Ɗauki misali, ku bari in baku misali, ku ɗauki misali da Bin Usman. Tsakaninku da Allah duk ministocin da Bola Tinubu ya ɗauko akwai wanda ya kai 1 bisa 10 na Bin Usman? To wai Bin Usman bai cancanta ba, wasu ƴan mata sun ka cancanta. Ku zo Katsina ku gani wace ta an ka ɗauko, ku zo Kano ku gani wa an ka ɗauko, ku zo Nasarawa ku gani wa an ka ɗauko. To kuma son aka yi mu yi shiru. Duk arewacin Najeriya akwai wanda ya yi mu ƙalubalantar takarar Atiku Abubakar? To kuma yanzu akwai wanda ya isa ya ce mu yi shiru? Wallahi dole in an kai ba daidai ba mu faɗi ba daidai ba. An ci amana ƴan arewa da sun ka zaɓe shi. Kuma ni abin da nake sa rai, Bola Tinubu bai son shi saƙon tenuwa. Zaɓe na gaba bai da nufin a ci. To Allah an shirya cin zaɓe gaba. To manzon Allah ce wa iza arada bihi ghaira zalika, in Allah na nufin wani wannan ga shugaba ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sanya mai miyagu, irin abin da yanzu ya sanya ma Bola Tinubu. In Allah bai nufin alkhairi ga shugaba sai ya sanya mai miyagun shugabanni, ya zama duk wazirai na ministoci na miyaguna. Ministocin Bola Tinubu hatta mahi yawan su duk sun kwashi dukiyar jihohinsu, wasu ma suna EFCC. Wanda Allah me ya amfanin tantancewa da jami'an tsaro kai kafin a baka minista? Sannan sanatoci, me amfanin a kai ma sanatoci ma cewa su tantance mutum? Me amfanin su? Babu mutum guda da sun kai rejected, cewa sun kai kawai wato yan abi sarki a shamiya na kawai. Don haka wani sanata ya koma dawowa ya ce ku ya ka wakilta. Tsakaninku da Allah ministocin da an ka tantance 'yan Najeriya sun yarda da su? 'Yan Najeriya an ka wakilta? Wallahi sanatoci aljihunsu sun ka wakilta. Kuma za ku gane don za ku dawo wurin 'yan Najeriya wurin biɗa ƙuri'a. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza arada bihi ghayra zalika ja'ala lahu wazira su'in, sai sanya mai miyagun wazirai. In nasiya lam yuzakirhu wa in zakara lam yu'inhu. In ya manta bai yi abin da ya dace ba, lam yuzakirhu, ba za su tuna mai ba. Wa in zakara, in ma ya tuna, lam yu'inhu, ba za su taimake shi ba. Yanzu don Allah duk mai hankali bai kamata ya san matsalar faɗan da ake son a yi da Nijar. Shi kai ne Bola Tinubu bai san mun faɗan. Me yasa? Kawai shi dan koren Faransa na. Ku ku bincika ku jiya uranium da Faransa ke sarrafawa harkar wutar lantarki daga ina ake zuwa da shi. Ku ku bincika da sadda an ka fara wannan matsalar ta Nijar zuwa yanzu, hatta wutar lantarki an ƙara mata kuɗi Faransa. In kana da wani mazauni Faransa, ku ga mai ka tambaye shi cewa Murtala Bello ya ce an ƙara kuɗin wutar lantarki Faransa. Ka bincika ka ji me ya sanadin ƙara kuɗin wutar lantarki Faransa. Amma an mai da 'yan arewa kamar dabbobi, shi kawai ɗan koren Faransa na. Yaya za a yi tattalin arziki ne shi na Faransa can ya ka hutu, don haka duk abin da Faransa ke buƙata shi zai yi mata. Muna roƙon Allah in yana da rabon shirya Allah ka shiryar da shi, in yana da rabon ganewa Allah ya ganar da shi, in bai da rabon ganewa ya Allah ka ɗauke muna shi salon alon. Allah na iya ɗauke shi salon alon ko babu?
Bila duk harkar tsaron da akwai tana iya hana mala'ikin mutuwa. Yanzu da shi dama mutum miliyan 200 bala'i da Allah ya zage mana rayuwa ta shi wuce. Don Allah yau in ya mutuwa zai gado nai? Dan uwan mu dan arewa, ko ba shi na ba? To ya Allah, in Bola Tinubu bai ganewa, Allah ka ɗauke mana shi a huta. Salon alon a ɗauke mana bala'i, don musiba ya kasun ya zama mu arewacin Najeriya. Sai mi? Sai nan Sakkwato, sai nan Sakkwato, gabacin Sakkwato, ko hagu ba a samu balle dama. In kun ka ji wani ya ce muku an samu dama dama, yaron dan siyasa na bafade ne. Wallahi halin da gabacin Sakkwato yake, wallahi ya kamata gwamnatin jihar Sakkwato su ji tsoron Allah. Kowa ya san irin maganganun da mai girma gwamna ya yi ta yawo yana faɗi, ya ce in kuɗin jihar Sokoto na karewa ga harkar tsaro sai dai su kare. To ko sisi gwamna bai kashe gabacin Sokoto ba. In wani ya ce an kashe, ku ce Murtala Bello ya ce ba a kashe ba. Ina jiran duk wani yaron dan siyasa da zai kalubalanta ta akan wannan matsala. Da shekaran jiya ranar Lahadi zuwa yau da muke karatu, an kama mutum sama da 30 cikin Isa. Nan fa Isa Local Government. Wai abin mamaki, inda zaka gano mutanen mu rashin basira yayi musu yawa. Don Allah, gidanka ya kama da wuta, an ka yi kururuwa, mutane sun ka hito, an fara kashin wutar, sai gidan makocinka ya kama da wuta, sai wani ya buga ma ya ce abin da dama, ka ce a an samu dama. Don Allah, dama an ka samu? To bala'i anna ana wa mutanen gabacin Sokoto, ba su shiga ba su hita, halin da suke ciki fa bala'i yayi yawa, a kashe a kama. Yanzu wallahi ko gwamnatin jihar Sokoto ba ta faɗin adadin da a hannun 'yan ta'adda gabacin Sokoto. Gabacin Sokoto, ni abin da nika fahimta, ba a da buƙata da su. Kun san dalili? Keta a cikin lamarin. Tsakaninku da Allah, duk wanda ya san mai girma gwamna ya san yana da tausayi ko bai sani ba? Abin da ya bayyana gare mu, wallahi shi na da tausayi. Abin da ya bayyana gare mu, mika nuna mana yana da tausayi. Ya tashi cikin dare ya tafi asibitin daji, ya zo ya diba mi an matsalar su, an ka ce wutar lantarki da kaza, ya so katon janareta ya kai musu. Ya yi abubuwa, musamman matsalar gidan ruwa, na yi ta baku misali, matsalar musakai. Don Allah, ya nuna tausayi ko bai nuna ba? To mi mutanen gabacin Sokoto sun kai mai? Su ba 'yan Najeriya na ba? Sun zaɓe ko ba su zaɓe ba? Mutanen gabacin Sokoto jiha, mutanen da adda gwamnatin da ta shuɗe suna bisa gwamnati, suka zuwa kamfen, mutanen gabacin Sokoto su kama jiha su missa, saboda su Murtala Bello sun ce ga mutanen kirki nan waɗanda za su yi ƙoƙari su yi muku maganin matsalar tsaro. To an zo ba ku yi komi ba, kuma sun aka yi su Murtala Bello su zo su ce Allah shi muku albarka. Wallahi nan faɗai. In kuna son mu sa mutane su yi muku addu'a, ku yi wani abu gabacin Sokoto. Gabacin Sokoto ko hagu babu balle dama. In wani ya ce muku an samu sauƙi gabacin Sokoto, ce shi kawo uwa ce kawai Isa. Haka karatun yake. Saboda haka mu abin da muke kira ga gwamnatin Sokoto, ku ji tsoron Allah. Mutanen gabacin Sokoto wallahi sun yi muku duk abin da aka yi. Kuma ku mutanen gabacin Sokoto, abin da nika ce muku, ƙuri'a ku tana nan ba ta yi komi ba, ku kakkaɓe abin ku, ku kai ta ku koyi. Murtala Bello zai faɗa muku da za a yi. Wallahi duk ɗan siyasar da ya taɓa ku, kuna da magani ne. Kowane na in ya fi karin kumallo girma, kuna da magani ne. Saboda tsakaninku da yanzu alkhairin gwamna kwa yanzu ba a wuce wata 2 bisa gwamnati ba, alkhairin gwamna ya zagaya. Ku bari in baku misali. In wani ya ce muku gwamnati ba ta da kuɗi kaza kaza, ku ce ƙarya shi kai. Mi ka nuna gwamnati na da kuɗi? Ina gwamna ya samu kuɗin da ya fara wa mutanen Sahara aiki? Don Allah, da mutanen gabacin Sokoto masu cewa la ilaha illallah da su Sunday da as Sahara, suwa sun ka cancanta gwamna ya fara da su? Duk ya karce titunan Sahara, ina an ka samu kuɗin da an ka fara wa Sahara aiki? To abin da muka cewa a ji tsoron Allah, mutanen nan dai sun zaɓi gwamnatin Sokoto, sun ba da goyon baya, sun yi duk abin da aka yi, an bar su ana nan ana kama su ana kashe su. Kuma wallahi yau in gwamna yayi niyya, wannan matsala kamar an kare ta. Kun san abin da zai yi? Sanatocin mu guda uku gaba ɗaya, yau in gwamna ya kire su, suna tawa ko ba su tahowa? Gaba ɗaya in ya haɗa su su uku, ya haɗa da mai alfarma sarkin musulmi, ya ce mu zo mu ga shugaban ƙasa, shugaban ƙasa na ba su dama su gane ko bai ba su? Da zuwa an ka ce magoba wancan kai, abin da mun kawa mutanen mu alƙawari shine a yi maganin tsaro, ga mutanen mu can ana kashi. Wallahi jam'iyya ga tunda ba jam'iyyar manzon Allah ta ba, ko dai a yi muna maganin matsalar mu ko mu fita mu koma wata jam'iyya. Don Allah bai rudewa. To har buƙata shugaban kasa ya kawo gare su, amma ba su fi bai da wannan matsala ba. Me buƙata? Shugaban kasa sai da dan takara sanat president yana buƙatar ƙuri'u na sanatocin jihar Sokoto. Don Allah, gwamna ya samu dama ko bai samu dama ba? Amma babu abin da an kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina fa hata jaba duna hajatihim wa hallatihim wa faqrihim, ihtajaba Allahu duna hajatihi wa faqrihi wa halatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Manzon Allah ya ce duk wanda Allah ya jibinta ma wani abu cikin al'amarin musulmi, fa hata jaba duna hajatihim, yasa sha maki cikin buƙatar su, nan fa buƙata wanda ba dole rayuwa ba, abubuwan more rayuwar su yasa sha maki ya ki musu, wa hallatihim, Da buƙata wadda ta yi kusan ta zama dole rayuwa, wa faqarihim, da talaucin su. Mi manzon Allah yayi addu'a? Yace ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyama. Yace ya Allah, buƙata ce wadda ba ta dole rayuwa ba, Allah ka sa shamaki ka kibiya mai. Buƙata ce wadda ta yi kusan dole rayuwa, Allah ka sa shamaki ka kibiya mai. Talauci ne da ke damu ne, yana da buƙata kaza, Allah ka biya mai. In ji manzon Allah. Hadisi ne sahihi, hadisi ne ingantacce. Don Allah, akwai wa'idi ko babu wa'idi? To amma abin da aka zo su Murtala Bello su zan yan amshe shata, duk inda gwamnati ta yi su ce ai an a wallahi su Murtala Bello ba za su yi wannan ba, kuma babu abin da za ku wa Murtala Bello. Murtala Bello zai bi aikin gwamnati. Murtala, wallahi duk Najeriya babu dan siyasar da nika buƙatar taimako ko na naira 20 gare. Kuma kai ka san in ka ba Murtala Bello kuɗi, ba sadaka ka bashi ba. Kuna fahimta? Saboda haka wallahi baki na buɗe ki, ba iya ruhe min baki. In kuna son mu yi daidai da ku, ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya cancanta. Ba wani abu Tambuwal yawa mutanen Sokoto ba in ba wannan matsalar ba. Matsalar tsaro ita ta ci Tambuwal, da matsalar yin ko oho da lamarin mutane. To halin da ake ciki, mutanen gabacin Sokoto suna cikin bala'i, suna cikin musiba. Sai dai abin da nika ce mutanen gabacin Sokoto, ku yi ta roƙon Allah. Ya Allah ya kawo muku agaji. Wallahi musibar da waɗannan mutane suke ciki, duk wanda bai tausaya musu bai da imani. Muna roƙon Allah ka kawo mutanen gabacin Sokoto agaji. Ya Allah, duk wanda ya zan ƙarhin gada ka a taimake su, Allah ka kare shi kowane na. Ya Allah, duk wanda an matsala game da kawo ci baya game da harkar tsaro gabacin Sokoto kowane na, Allah ka biya mai buƙata. Allah, duk wanda ya yunkuri wurin a taimake su, ya Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka taimaka mai. Kuma wallahi halin da ake ciki, mai girma gwamna, in kana buɗe kunnen ka ka buɗe, mutanen jihar Sokoto musamman waɗanda sun ka zaɓe ka, wallahi kuka annan suna yi da kai. Ina nufin yan APC, in baka sani baka sani. Ni su hakuka shine duk wata ministry wadda abin ƙwarai tana hannun yan adawa. Mi gwamna ka son ya nuna ma mutane? Saƙon da gwamna ka son ya basuwa shi na mutane ne da sun katange shi yaƙi ba su iya aiki ba. To wani sako ya ka son ya basuwa in ba shi ba? Tsakaninku da Allah, Ministry of Finance duk wata babbar kujera tana hannun ɗan PDP. Ministry of Justice duk wata babbar kujera tana hannun, aikin hankali na. In ka san ba su cincinta ba, mista kan neme su sun a goya ma baya? Ko yaƙi an ka zo an ka samu galima, wajibi na waɗanda sun ka goya ma baya ka yi abin da ya kamata. Ba ta an kai ka yi zalunci don wani bai zaɓe ka ba, amma tsakaninku da Allah aikin hankali na mutane su zage damce su bi ka birni da ƙauye? Cikin mutanen nan wallahi da sun ka goya ma gwamna baya, inda ya faɗi da yanzu wasu na wurin gudun hijira. To amma gwamna ya ƙyale su, ya ce wai bincike ya kai sai yayi kaza. Da yawa yawan waɗanda an bisa kujeri, abin da suke cewa wata 2 da sun kai bisa kujera ya yi shekara 4 da sun kai bisa gwamnatin Tambuwal. Don Allah aikin hankali na barawo ya shiga gidanka da bindiga, bindiga ta faɗi ka ɗauka ya ce wasa ta yake ka miƙo min? Don haka ni abin da nika cewa gwamnatin Sokoto ba daidai taka tahiya ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.